Wa akmala Allahu bihi din, Allah ya kammala wannan addini. Wa dalilu, dalili na cewa Allah ya kammala addini, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na kammala muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'imati, sannan na cika muku ni'imomina. Wa raditu lakumul islam dinan, sannan na yadda muku da musulunci shine addini. Wa dalilu ala mautihi, dalili akan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: Innaka mayyitun, lallai kai mai mutuwa ne. Wa innahum mayyitun, su ma kuma lallai masu mutuwa ne. Thumma innakum, sa'annan kuma lallai ku ɗin, yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, a ranar alƙiyama a wurin Ubangijinku za ku yi husuma. Wannasu, mutane, idza matu, idan sun mutu, yub'athun, za a tayar da su. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa: Minha khalaqnakum, daga ita ƙasar muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma a cikinta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ita kuma za mu fito da ku a wani karon. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya sake cewa: Wallahu ambatakum minal ardi nabata, Allah ne kuma ya tsiro da ku daga ƙasa a tsirowa ta halitta. Thumma yu'idukum fiha, sannan ya mayar da ku a cikinta. Wa yukhrijukum ikhraja, zai kuma fitar da ku haƙiƙan fitarwa. Wa ba'da al-ba'th, bayan tashi daga kabari, muhasabuna, za a yi hisabi, wa majziyuna, za a sassaka, bi a'malihim, da ayyuka. Waddalilu, dalili akan haka, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fis samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ard, abin da ke cikin ƙasa, walillahi, na Allah ne. Liyajziya alladhina asa'u bima amilu, don ya saka waɗanda suka munana da irin abin da suka aikata. Wa yajziya allazina ahsanu bil husna, ya kuma saka waɗanda suka kyautata da mafi kyawun sakamako.